أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna sake jaddada godiyar ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kawo wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da a 30 ga watan Rajab a wurin wasu, a wurin wasu kuma 1 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442, wacce ta daidai da rana ta 14 ga watan 3, shekara ta 2021. Da jama'a, alhamdulillah, muna nan a littafin da muke karanta, sharhi na Jawharat Tauhid mai suna Aqdun Nadid Zabarjad bi sharhi Jawharat Tauhid. Muna magana akan ma'ana ta lafazin khalq, wato a matsalar nan ta muta wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Kada mu manta, matsalar da muke kanta ita ce wannan. Wasu suna ganin dukkanin abin da mutum yake aikatawa, Allah ne ya halattar masa wannan abin, kuma Allah ne ya tilasta masa akan ya aikata wannan abu. Saboda suna kafa dalili da hujja akan wannan aya, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Amma a sharhi mun nuna cewa abu ba haka ba ne, kamar yadda malamai suka yi bayani, kuma mun zo da bayanai daban-daban dangane da masail na wannan aya da abubuwan da malamai suka faɗa a kan. Inda za mu tashi a yau shine insha Allah, wa dhahaba ba'd an-nas ila nafi hadhihi al-lafza 'an an-nas wa innama yudafu al-khalq ila Allah ta'ala. A baya mun yi maganganu akan cewa kalmar ta khalq za a iya danganta ta zuwa ga ɗan adam, a ce shi ya halicci abu, amma ana nufin ya sana'anta wannan abun, ba ya kage shi kamar yadda Allah yake halitta ya kaga gabanin kasancewar wannan abu ba. Malamai suka ce ai saboda Allah ce wa tabarakallahu ahsanul khaliqina, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine mafi gwanantar gwanaye. Dukkanin abin da wani gwani zai aikata, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fi shi gwanan cewa a aikata wannan abu. Saboda wasu sai suka ce za a iya nasabta wannan kalmar zuwa ɗan adam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa, wa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Amma wasu sai suka zama akan cewa ba za a nasabta wannan kalma ta khalq zuwa ga bawan Allah ba, sai dai a nasabta ta zuwa zati kadai. Faƙala Ibn Jurayj, dan Jurayj ya faɗa, innama qala, ai Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa ahsanul khaliqina, shine mafi gwanintar gwanaye, bi annahu ta'ala qad azina li Isa alayhi salam an yakhluqa. Saboda ai Allah madaukakin sarki ya yi izini ga Annabi Isa ya halicci abu. Har kenan Annabi Isa bawa ne na Allah. To tun da Allah ya masa izini ya halicci abu, ashe ɗan adam ma yana da damar da zai halitta, sai dai halittarsa ta sha bamban da ta Allah. Ɗan adam an ce ya halitta, sai dai a ce ya sana'anta, kamar yadda za mu ji a gaba nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya izini ga Annabi Isa ya halitta, shin halittar ta yi daidai da irin ta Allah ko ba a ta sha bamban da irin ta Allah? Za mu ji a gaba. Babbar ba fi zalik, saboda haka sai aka samu Sashen wasu malamai sun samu raurawa cikin wannan matsala, wala tulfil lafza an al-bashar fi ma'ana sana, cewa ba za a kore wannan lafazin na khalq da ɗan adam ba fi ma'ana suna, a cikin ma'ana ta sana, ta sana'anta. Wa inna ma hiya manfiyatun bi ma'ana al-ikhtira' wal ijad min al-adam. Idan ma'anar khalq tana nufin sana'antar da abu, a sana'anta wani abu, to nan za a iya raba ta zuwa ga bawa na Allah, kamar yadda Allah da kansa ya raba kalmar ga annabinsa. Amma idan tana nufin ƙirƙirar abu ko samar da abu daga rashi, wannan ba yadda za a yi a danganta ta zuwa ga ɗan adam, sai dai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Izan waɗanda suka ce ba su yarda a danganta kalmar halitta zuwa ga ɗan adam ba idan ana nufin samarwa daga rashi, wannan banda su kowa ma ya yarda akan cewa babu mai samarwa daga rashi face sai Allah Maɗaukakin sarki. Amma waɗanda suke ganin za a iya nasabta wannan kalmar ta halitta ga ɗan adam, ba suna nufin irin yadda Allah yake halitta a nasabta wannan a ce ɗan adam yana irin wannan abu ba, amma suna nufin sana'antar da abu, a aikata abu, a sana'antar da shi, saboda sun ce ai ma'anar khalq ana nufin sana'antar. Ban sana'antarwa ce suka ce a nasabta ta zuwa gaba. Wa qala al-hafiz Ibn Jarir al-Tabari, Imam al-Hafiz Ibn Jarir al-Tabari ya faɗa a cikin tafsirinsa na 17, mujalladin 13, shafi na 25, ga abin da yake cewa: wa qawluhu tabarakallahu ahsanul khaliqin, faɗin Allah madaukakin sarki, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, ikhtalafa ahlut ta'wil fi ta'wil dhalik, malaman tawili sun samu sabanin ra'ayi a cikin ta'wilin wannan aya. Fa kana ba'dhum, shashi sai suka ce ma'ana fa tabarakallahu ahsanus sani'ina, godiya ta tabbata ga Allah da shi ne mafi kyawun masu sana'anta abu. Suke man kala zalik, kan ambaci wanda ya farfara. Sannan an Mujahid, daga Mujahid shi kuma, wa tabarakallahu ahsanul khaliqin, ay yasna'una wa yasna'u Allah, mutane suna sana'anta abu, shi ma janibin zatin Ubangiji ya suna sana'anta abu. Domin an haɗa haka sai Allah ya ce wallahu, wato sai ya ce to wallahu khairu sani'ina, ya shi Mujahid kenan. Allah shi ne mafi gwaninta ta dukkanin wani gwani da yake sana'anta wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala a saman sa yake, ya fi shi kyautar sana'anta wannan abu. Wa awlal qawlaini fi dhalika bis-sawabi qawl Mujahid, amma mafi dacewar zance a maganganun nan guda biyu shine maganar Mujahid an ture magana ta farko kenan. Lianna araba, domin cewa Larabawa, musamman kulla sani'in khaliqan, dukkanin mai sana'anta abu, ya ɗauki wani abu ya sana'anta shi, suna kiransa da suna khaliq. Wal arab kama yaqulu Ibn Jarir, su Larabawa kamar yadda Ibn Jarir ya faɗa, tusamma kullu sani'in khaliq, ana ambatan dukkanin mai sana'anta abu a ambace shi da suna khaliq. Wa nahnu nusamma al-abd sani'an li af'alihi. Malamin ce to mu ma haka nusammi al-abd, muke ambatan bawa, sani'an li af'alihi ba khaliqan li af'alihi ba. Mana ambatan sa suna mai sana'antawa ne ga ayyukan da yake aikatawa, bi ma'ana khaliqun laha, bi ma'ana shi ya created ɗinta, shi ya halicci wannan aikin, saboda shi yake sana'antar da abin da yake so ya sana'antar, ala hasbi lugatil arab, a bisa abin da ya dace da yaren Larabawa.
Zalika an shar. Kuma a nan malam ya ce a fahimtarsa ba mu fita daga cikin shari'a ba, wala anil lugha wala anil aql, kuma ba mu fita daga ƙa'ida ta yare ba, haka na ba mu fita daga ƙa'ida ta hankali ba. Wa kadhalika ma'ana qawli ta'ala, haka nan ma'anar faɗin Allah madaukakin sarki, innama ta'buduna min dunillahi awsanan wa takhluquna ifkan. Lalle ne ta'buduna min dunillahi awsanan, kuna bautawa wani Ubangiji, shine wani Ubangiji nan da kuke bautawa, awsanan su ne gumaka, kuka sana'anta su da hannayen, kuka kirkire su, kuka saka su, kuka mayar da su shakali na mutum ko na dodo ko na makamancin haka, sannan ku riƙe su ku ce su ne Allah. Wa takhluquna ifkan, sannan kuna girbar ƙarya akan wannan aiki da kuke aikatawa. Ay tasna'una aw taf'aluna al-kadhib, ay bi ma'ana takhluquna, kuna aikatawa ko kuna sana'anta me al-kadhib, shine ƙarya. Wala yasiru huna, ba inganta a nan an yuqal abada bi anna ma'ana daqiq, ma'ana wacce take tabbatacciya li takhluquna da kalmar ta takhluquna huwa al-ibtira'u 'ala al-amr al-kadhib, kirkirar abu ko ƙarya ba za a faɗa ba, illa in abbarna an zalika majalan, sai dai mun tabbatar da shi a bisa ta matafiya ta majaz ikhtisaran, amma a taƙaice wa kunna sai mu ce inna ma'ana zalika, ma'anar wannan taftaruna al-kadhiba aw taftaruna wa takzibuna, shine kuna kirkirar gaskiya a ƙarya, ko kuma a ce kuna kirkira kuma ta ƙarya. Walakin al-aslu ad-daqiq fi tukhluquna, sai dai asali na wannan kalma tukhluquna muna a nan tusna'una aw taf'aluna, shine kuna sana'anta wani abu ko kuma kuna aikata wani abu. Fala yasihu huna tafsir wa tukhluquna, ba za yiwu ba, baya ingantuwa a nan a yi tafsirin wa tukhluquna a ce masa tukzibuna. Malam ya ce ba za ya da annan jumla da la tasihu hakaza, saboda jumlar ba za ta inganta haka ba. Wa takzibuna kaziban, ba zai yiwu a ba haka ba a ce wa tukzibuna kaziban, da annan ifk aidan huwa al-kadhib, saboda kalmar ifk ma'anarta al-kadhib, aikata ƙarya. Wal ma'ana sahihu, ma'ana wata take ingantacciya da aya ga wannan aya, wa tukhluquna ay tusna'una wa tuf'aluna, wa kuna sana'antawa kuma kuna aikatawa, wa tanshi'una, kuna samar da abu, wa tukhliquna, kuna kirkirar abu, min al-hijarati, na daga dutse, aw al-khashab, ko kuma na daga itace, aw ghayraha, ko wani wannan, ifkan, saboda ƙarya, ai alihatan muftara, wato kuna ƙirƙirar ku sassaka iyayen gidajenku ababen ƙarya, wa hiya alihatun makzuba, wannan da take iyayen gidajenku ne ababen ƙaryatawa, ƙarya ne, kun san cewa ba alloli ba ne, li'anna laysat aliha, domin cewa ita ba Allah ba ce hakikatan da hakika, bidalili annakum antum alladhina tasna'una wa tanshi'una, adan kuma kuwa saboda ku kuka kirkire ta kuka samar da ita. Yaya Allah ka da ya samar da kai kuma za ka wata rana ce kai za ka samar da shi? Kai ma ka san ƙarya kake, da kanka ka tabbatar da haka. Allah shi yake samarwa. To kuma sai daga baya ka zo ka ɗauki dutse ko ka ɗauki ice ka sassaka ka ce wannan shi ne Allah ka. Kai da kanka ka san Ka yi iftira'in kazi, ka ƙirƙiri ƙarya, ka nasabta ta zuwa gare ka, ka nasabta ta zuwa ga Allah da kace kana bautawa. Da an ma tambaya ce shi ne Allah kace, to ka tambaye shi sai ka ce wa ya samar da kai, zai ce Allah. To da rasa shi kai ko bata yi ko ku yayi, yanzu ka zo ka sake kirkirar wani. Za ka daga nan sai ya zama fa buhita alladhi kafara. Ilaika zalik. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, na wal gabana wal ayatu kamila qad haddas an tilka al aliha. Ayar da ta zo a baya gabaki ɗayan ta tana magana ne akan waɗannan allolin da su suke ƙirƙirar su, allati kanu yasna'una, wannan da su suke sana'anta waɗannan iyayen gidajen nasu. Ga ayar, ƙara ta'ala, Ubangiji ya ce, innama ta'buduna min dunillahi awsana, kadai dai ai ku babu abin da kuke bautawa wani Ubangiji face sai gumaka. Wa takhluquna ifkan, kuna kirɓar ƙarya, kun san abin da kuke aikatawa ba daidai ba ne. Innal ladina ta'buduna min dunillahi, hakika waɗannan da kuke bautawa wannan da ba Allah ba ne su, la yamlikuna lakum rizqan, ba sa mallakar arziki a tare da ku, a ce yau gashi sun azurta ku ko sun talauta ku. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a gurin Allah, wa abuduhu, ku bauta masa, washkuru lahu, ku godiya ga Allah, ilayhi turja'un. Lallai lallai ku sani duk abin da kuka aikata a rayuwar ku ta duniya, kun kyautata kun bi shi, in kun ma munana ba ku bi shi ba, kuka kafirce masa, kuka masa mutunci, to ku sani ba zuwa gare shi za a mayar da ku ranar alkiyama, kuma zai muku hisabi a sakamakon abin da kuka aikata. In kun aikata alkhairi, ku alkhairi; in kun aikata kishiya alkhairi, kishiya alkhairi. Allah ya azarta mu da aikata alkhairi. Wa hadha yuwafiqu tamaman ma qala al-hafiz Ibn Jarir al-Tabari. Wannan ya yi daidai da daidai da misalin abin da al-Hafiz Ibn Jarir al-Tabari ya faɗa, alam yaqulu fihi, wannan da yake faɗa a cikin sa, al-arabu tusammi kullu sani khaliqan. Larabawa suna ambata dukkanin wani mutum mai sana'anta abu, su ambace shi da cewa mai halitta ne ga wannan abin da yake sana'anta. Kazalika qawli ta'ala an sayyidina Isa alayhi salatu wassalam, haka nan faɗin Allah madaukakin sarki a bisa annabi Isa, amincin Allah ya kama tabbata a gare shi, inda Allah ke cewa anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr. Allah madaukakin sarki yana faɗi a bisa maganar da annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗa, anni akhluqu lakum, cewa ni ina halitta a gare ku, bi ma'ana ana sana'antawa a gare ku, min at-tini, daga mai taɓo, hay'ati at-tayr, ya zama kamar sufa, kamar hai'a ta tsuntsu. Annabi Isa Allah ya bashi wannan dama ya ɗauki dandan kuwa ya kwaɓa ta, sannan ya ƙera tsuntsu, sannan ya ɗauki tsuntsun nan ya hura, ina hura shi sai Allah ya sa masa ya tashi a gaban jama'a, yawo yawo, saboda haka sai ya kai inda ganin jama'a baya iya idrakinsa, sai kuma ya faɗi tif, ya dawo ne, ya dawo kafarsa. To kaga a nan akwai tsuntsu ko babu shi? Akwai. Sannan annabi Isa sana'anta abin da ya koko kawai cewa ya tsuntsu zama tsuntsu, ya zama tsuntsu, ba cewa ya kun ba, sai da ya ɗauko dandan uwar ya kwaba ta, sannan ya ƙera wannan tsuntsun, sannan ya hura shi, yana hura shi, sai Allah ya sa masa rai a gaban kowa, idan kowa, kuma ya tashi.
Sai da je inda jama'a ba sa iya ganin sa, sannan kuma ya dawo gaban sa ke faɗuwa tik a ƙasa. To kaga a nan da Allah ya ce, da Annabi Isa ya faɗa akhluqu, ya yi daidai da irin halitta ta Allah? Bai daidai ba, saboda shi sana'antawa, shi kuma Allah shi ya samar da tsuntsayen a lokacin da babu su, ba a taɓa halittar su ba, shi ya halicce su. To shi ne bambanci ana ma'ana asma'u lakum min al-tin. Ma'anar abin da Allah yake faɗa dangane da abin da Annabi Isa ya faɗa shi ne asma'u lakum min al-tin, zan sana'anta muku daga tabo, aw af'alu, ko kuma zan aikata muku, af'alu lakum min al-tin, zan aikata muku daga tabo, sana'anta muku shine kera shi, ku gan shi kamar tsuntsu, babu abin da ya raba da tsuntsu, sannan ɗauke shi mura shi. Amma na salisu lil khalq, ma'ana ta uku dangane da kalmatul khalq, at-taqdir, shine gwargwaje a wajen at-taqdir al-masbuq, imma dai ka shirya abin gabanin ka zo ka gwargwaje wannan abu, dama ka riga ka tsara wannan abu kamar da fiye shai tun gabanin ka zo ka aikata wannan abu. Masalan a ce malamin makaranta aljad wanda yake yana kiyaye abin da zai yi a aji, in tsari zai bi na nizamiya, na tsari na koyarwa, da sai ya da santila gabanin ya shiga. Kaga sai ya tsara yadda zai koyar step by step, daga kaza sai ba kaza, kaza sai kaza, kaza sai kaza, kaza sai kaza. Har idan ma masu duba shi suka zo suka duba shi bai wannan abun ba, ba za a iya lalatar da shi, za a iya ba shi ƙwaya, za a iya tuhuma akan cewa baya cika aikinsa. Dan gabanin a ɗauke shi ne yi wannan aikin, sai da aka tabbatar da yana da certificate ya koyi yadda ake koyarwa. Shi kuma abin da ake koyar da ake koyarwa, sai an koya ma wannan abu. Dan in ka shigo kawai ba da kara kai abu ba, ka san me za ka ɗora yara a kai, me kake so ka koya musu a yau, sai ka gina shi da karatun jiya, sannan ka sake zuwa da yau wanda yake kamar sarƙa ce, wannan tana wannan, wannan tana wannan. Kaga tahqiqi, ka kaddar da ka gwargwaje abu ka ajiye shi, da ka zo ne za ka yi tanfizi, za ka zartarwa ko za ka bari. وقد فسر بعض الآيات السابقة بالتقدير كقوله تعالى أي wasu ba'ad malaman sun fassara aya da ta wuce da barkwada abu kamar faɗin maɗaukakin sarki ahsanul khaliqina, shine mafi gwaninta ta gwanaye, dukkanin wani gwani da kasance da Ubangiji a saman sa yake. Bil hasanul muqaddirina, shine mafi wato gwaninta ta masu gwargwaje a Ubangiji a saman su yake. Li'anna taqdir Allah ta'ala la yukhti'u, saboda tsari na Allah madaukakin sarki da yadda yake gwargwaje abubuwansa babu kuskure a ciki. Wa taqdir ghairihi yukhti, amma gwargwaje abu da ɗan adam ya tsaya ya yi tsari ya tsara, akwai kuskure, za a iya samun kuskure a ciki. Yanzu da ba dan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsara ran da rana, lokacin da rana za ta fito, da awoyin da za ta amma da lokacin da wata zai fito, ya awoyin da zai a dare ya mai, da aikin wani da aka ga samun kusakurai ba za su iya yi ba. Amma da yake gwargwajewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ya tsara abinsa da lokacin da za ta fito, da lokacin da za ta bani, da lokacin da wata zai fito, da lokacin da zai wuce tafi. Da yake aikin sa shi sa kaga abin yana tafiya a bisa ka'ida da tsari. Da kaddarawa a ce ɗan adam shi yake tsara wa mutum ɗan adam kansa lokacin da zai mutu, da jama'a da yawa sai sun shallake lokacin da za su mutu. Da kuma da yawan jama'a da yawa za su mutu gabanin lokacin su.
Tsari ne da Allah shi ya gwada abinsa ya ajiye shi yadda yake so. Babu wanda ya isa ya mutu gabanin lokacinsa, kuma babu wanda ya isa ya mutu, babu wanda ya isa ya haura lokacinsa in ya yi lafiyar ya. Da yawa mutane sun an ga sun mutu, a shi dogon su ma sun kai abin ne su. Sannan bayan kwana ɗaya biyu a je a haƙo su, ko dai zama suna buge-buge har Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wanda zo wucewa ya ce a kira jama'a a zo a haƙe shi ya mutu. Akwai wani mutum da na taɓa gani a Facebook haka, da larabci yake magana, kwanansa 3 a cikin kabar, ashe dogon suma yi. Allah ya sa lokacinsa ba ya yi wani aka fito da shi, amma jikinsa kai ka ce an dafa mutum, kai ka ce an dafa nama, wallahi haka jikinsa. To aiki ne na Allah, saboda Allah bai kaddara masa zai mutu a wannan lokacin ba. Amma dan adam ne ya isa ya shiga ruwa ne ko ba iska, ba abinci, ba ruwa, ko ba iska. Duk waɗanda suke shiga cikin irin dutsen nan ya rufe su, irin masu haɗa ko makamancin haka, ai kaga Allah akalla akwai iska tana ratsa tana shiga. Sannan kuma da yake an samu ci gaban zamani, ana kawo mota ta riƙe musu famfon iska, sai da sun yi kwana da kwana, saboda ko ba ruwa ba abinci, in dai da iska za ka rayu na ɗan wani lokaci. Da sai da sun ɗan kwanaki, wasu ma har sati ɗaya, saboda ana famfa musu iska suna shakatar. Da saboda haka aikin Allah in ya tsara shi ya gwada shi, za ka ga ya tafi ila abad. Amma aikin ɗan adam ne nan da nan, kai ko bai yi kuskuren a kuskurance ba, sai an zo an bashi bakashi, sai an bashi bakashi, sai an bashi cin hanci. In lokacin mutuwar ta wani ya yi zai ce da Allah bai gama shirya sai to ai ka san mu abin ma tsare ki ba yadda za a ba ya ce to za mu sa labari ya ba da abin da zai bayar a ɗaga maka ba. Ko kuma ka yi wani kana so sai ka ga bayansa, na ma ka yi zuwa ka je ka bayar. Sai a lokacin sa ne sai Allah ba a san ganin sa a bayan ƙasa. An wani ya ci Sai to me za ka ba?
Wallahi.
Zan ba da kaza, shi kenan za mu zai mutu. Amma da yake ba aikin su ba ko sun yi wannan target ɗin na aka sheka, in Allah bai kaddara lokacin ka yi, wallahi ba za su iya ba. So da yawa ranar hayaki da za a zo su yi harba, su yi sara, su yi duk abin da za su yi nazarin cewa an mutu, amma kuma a tafi ba a mutu ba. Saboda Allah bai kaddara cewa wannan lokaci shine lokacin tafiya. Wa qadiyatu khalqu af'al al-ibad, wanda dama ita ce kadiyar da muke kanta, halittar aikin bayan. Kar mu manta, a can baya dama wannan matsala muke kanta, cewa shin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci aikin bayan, kuma shi ya tilasta ma bawa sai ya aikata wannan abu da yake aikatawa, imma alkhairi ko shar. Adkhalaha ba'dhum ضمن القضاء والقدر. Sashin malamai sai suka ɗauki qadiyar suka sa ta a wata mas'ala ta al-qada wal qadar, wanda za mu tafsirin ta a nan gaba. فقبل أن نذكر أقوال كلا الفريقين، gabanin mu ambaci maganganun wato kowanne daga cikin wayannan ɓangarori guda biyu, alƙa'ilina bil jabari, masu faɗi da cewa dukkanin abin da ɗan adam ya yi Allah ne ya tilasta masa sai ya aikata wannan abu, wal qa'ilina bil ikhtiyar, da masu cewa ba ruwan Allah, Allah ya halicce ka kuma ya halicci abubuwan da ɗan adam yake aikatawa, amma sai ya ɗauke ka kai ɗan adam ɗin ya sanya ka a zaɓi. An ka so ka aikata kyakkyawa, an ka so ka aikata mummuna, amma babu ruwan Allah akan cewa shi ne ya tilasta maka Sai ka aikata kyakkyawa ko sai ka aikata mai mummuna. Sai da ke sa ka a tsakiya, nan ga mai kyau, nan ga mara kyau. Na duk ya da shi waɗannan abubuwa, amma aikatawa ba ruwansa. Sai ya sa ba ka zaɓi. Ya halicce ka, ya maka zuciya, ya sanya maka hankali, wanda da wannan hankalin ne kake gane abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau. Shi sa a rahamaniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, ka taɓa ji an ce zai azabtar da mara hankali? Ka taɓa ji? A rahamaniya ta sa dole ba a ce mutum Allah ya halicce shi da lafiyarsa da komai, da kuma kai lokacin da alƙalami zai hau kansa, masala shekara 16 a wasu ƙasashen, shekara 18 a wasu ƙasashen, kai a wasu ƙasashen ma shekara 14, saboda yanayin abincinsu. Zai ga yaro ya balaga ko yarinya ta balaga saboda yanayin abincinsu. To saboda haka lokacin da ya balaga alƙalami ya hau kansa, amma yana da hankali, duk abin da ya yi kyakkyawa sai a rubuta masa, wanda ya mummuna sai a rubuta masa. Amma ba shi da hankali ba, sharaɗin wancan sai ka raba shi da hankali. Ba shi da hankali, littafi ne hau kansa. Ko me ya aikata ya taɓa amana, Allah ba zai azabtar da shi ba, Allah rahama zai masa, saboda ba shi da wata miza da zai iya gane wannan abin kyakkyawa ne, wannan abin kuma mummuna ne. ينبغي أن نحرر موضوع النزاع وننشر في أي جزئية وقع خلاف من هذه القضية. Yace gabanin mu shiga cewa maganganun masu cewa Allah subhanahu wa ta'ala yake tilasta mutane a kan su aikata kyakkyawa ko mummuna, ɗaya ɓangaren suka ce a'a, ya ba wa ɗan adam zaɓi. To gabanin mu shiga ya kamata mu ɗauko don mu warware wato bigiran da aka samu jayayya, sannan mu yaye wa al'umma ɓangarorin da aka samu kaddama a tsakanin waɗannan matsaloli guda biyu. Falako ya ce sai mu ce لقد اتفقوا جميعا على أن خلق السماوات والأرض, duk da baki ɗayan su waɗannan ɓangarori guda biyu sun haɗa kan cewa anna khalqa samawati wal ard, cewa halittar samai da ƙasai, wa ma fihinna, da abin da yake cikin su, min al-ayat wal a'rab, wa min Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan abin da yake cikin su na daga ayat da a'rab, duk sun haɗa kan cewa Allah madaukakin sarki shi ya halicci waɗannan abubuwan wa da shi kaɗai, khalqan wa taqdiran, wurin halittarsu da kaddara su yadda za su zama sun rayu a cikin rayuwarsu ta duniya. Wa kadhalika af'al allati la ta'sira lil khalq. Haka nan ayyukan da ba su da tasiri ga halitta. Halitta ba ta da tasiri biya a cikin wannan aiki. Misalin ne ka tasirin kawakib, kamar yadda taurari suke tafiya, wata ne, rana, sauran taurari yadda suke tafiya, akwai aikin ɗan adam a ciki? Duk waɗannan ɓangarorin guda biyu sun san Allah shi ya tsara abinsa. Wasu ha da yadda girgije ma yake gudanawa, akwai tadakkuli na ɗan adam a ciki? Ba. Wani amfana da yadda ruwa na sama yake zuwa, ɗan adam yana sa ruwa ya zo ko yana hana ruwa ya zo, bai da wannan tadakkul ɗin. Wal hawa, da iska. Yanzu da ɗan adam yana da tahakkumi a kan iska, da mutane da yawa sun mutu. Mutane kawai sai ku shi iska ya ce, yau gari kaza ba ya ba su iska, sai ya kurkure ta. Ita kuma iska da ita ba komai yake gudana. Sai ka ƙarshen minti 5 mutum biliyoyi kaza sun faɗi sun mutu saboda babu iska. Aikin ɗan adam wani lokacin azzalimi, wani lokacin kuma ka same shi mai kyautatawa. To duk waɗannan babu tadakkul na ɗan adam a ciki. Ɗan adam sai dai ya kalle su. Amma Samawati wal ard bil af'ali. Haka na dangane da abin da ke cikin sammai da ƙasai daga aikace-aikace, la dakhala fiha lil makhluqat, dan adam ba shi da wata magana a cikin wayannan abubuwa. Wa amma af'al al-ibad al-mukallafina al-ikhtiyariyya, amma aikace-aikace na bayi waɗanda suke bayan nan balagaggu, waɗanda suke alƙalami ya kansu, al-ikhtiyariyya, wanda aikin ne yake na zaɓi, wa nakhuddu hauna al-insan a nan, wa nakhussu hauna al-insan a nan, za mu keɓanci ɗan adam, mutum ɗan adam da shi muke magana. Fa hadhihi hiya allati waqa fiha an-nizam wal khilaf bayna ahli al-islam. Anan ne aka samu jayayya. Aikin ɗan adam al-ikhtiyari, wanda shi da kansa zai zaɓa ya, a nan ne aka samu jayayya a tsakanin malamai na musulunci cewa shin waɗannan aikace-aikacen Allah ne ya halicce su ya tilasta bawa sai ya yi, ko ko Allah ne ya halicce su amma ya bawa zaɓi da hankalinsa da tunaninsa akan ya aikata mai kyau ko kada ya aikata mai kyau, ko kuma ya aikata kyakkyawa ko kada ya aikata kyakkyawa. Amma duk sauran an haɗa akan cewa aiki ne na Allah, ba magana ta ɗan adam ce.
ولإيضاح هذا وتجليته نقول,
Don mu bayanin wannan abu ƙuru-ƙuru a gaban al'umma, نقول, sai mu faɗa mu ce: السؤال هنا, tambayar da za mu rafa ta nan ita ce: هل العبد هو الذي يقوم بفعله؟ Rakam واحد. Shin ɗan adam shi yake tsayuwa da aikin da yake, shi yake tsayuwa da aikin da yake? أو هل هو الذي يصنع أو يخلق فعله وعمله، سواء كان فعله صلاة أو طوافا أو زنا أو قتلا للأبرياء أو أي عمل آخر؟ Ko ba a tambaya ta biyu, shin ɗan adam shi ne yake sana'anta aikinsa, ko shi yake halittar aikinsa, ko shi yake aikata wannan aikin? Daidai ne wannan aikin ya kasance sallah ne, ko ɗawafi ne, ko kuma zina ne, ko kuma kashe jama'a ne waɗanda suke kubutattu ba tare da sun aikata laifi ba, ko kuma kowane janibi ne na wani kowane aiki. Shin ɗan adam shi yake halittar wannan aikin nasa? أم الله تعالى, tambaya ta uku, أم الله تعالى هو الذي يقوم بالفعل ويصنعه ويخلقه؟ Ko ko Allah shi ne yake tsayawa da wannan aikin da ɗan adam yake yi, sana'anta shi kuma ya halarci wannan aiki? Shi ne abin da za mu tattauna a kai. Gabanin mu shiga wannan, malamin zai ce: هذا مع ملاحظة أن استعمال لفظ خلق، خلق, wato tare da lura a bisa aiki da lafazin khalaqa, laysa bi mushkilatin min nahiyatayn, ba mushkila ne ba a ce an yi amfani da kalmar khalaqa an danganta ta ga ɗan adam, ba mushkila ba ne, amma ta ɓangarori guda biyu.
الأولى, ɓangare na farko,
إن الله تعالى استعمل الخلق في فعل الإنسان في مثل قوله تعالى، أي cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da kalmar halitta fi fi'l insan, a aikin ɗan adam mutum,
في مثل قوله تعالى, cikin misalin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ga abin da ya faɗa cikin suratul Ma'ida aya ta 110: وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني. Yake gaya wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam,
yayin da kai Annabi Isa kake halitta
na daga tabo, كهيئة الطير, kamar sufa ta tsuntsu,
bi izni,
amma Allah sai ce da izinin wa? Da izinin. Fatanfukhu fiha, bayan ka kera wannan abu, ka sana'anta wannan tsuntsun,
sai kuma kai busa a tare da shi, Fa takunu tayran bi izni, ta mai masa busa, ni kuma sai in sa masa rai, sai ya zama mai tsuntsu, amma da izinin wa? Da izini na, ji Allah. Kaga ya yi amfani da kalmar khalaqa akan ma dan adam. Annabi Isa ai ba Allah ba, insan ne. Amma kamar da na faɗa a baya, annabi Isa shi ya kirkiri tsuntsu ko ba ya ga shakalinsa ne ya kwaikwaya? Haka kenan halittar Allah ta sha bamban da halittar annabi Isa. Nan sana'antawa ya da hannunsa, can kuma Allah ya samar da tsuntsu ne gabanin wani ya samar da shi. Nan haka Allah ya faɗa. To annabi Isa shi ma ya faɗa da kansa, saboda Allah ya ara masa. Wa qala sayyidina Isa alaihi salam, da faɗin annabi Isa, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, a suratu Ali Imran aya ta 49. Gashi ya faɗa: anni akhluqu lakum min at-tin, ni da kaina, ya annabi Isa ya ce ina halitta muku daga at-tin, shi ne tabo kamar da dan uwa kenan. Me nake halitta? Ka hay'ati tayr, kamar suba, kamar suba ta ne tsuntsu. Ba cewa yana halittar muku tsuntsu ba. Duk mai fassara in ya zo ba zai ce ka hay'ati tayr ba. Ki fassara ya ce ina halittar muku tsuntsuwa, sai zai ce ina halittar muku wani abu mai kama da mai tsuntsu, a sifa da zati kamar ta tsuntsu. Wannan ita ce irin fassarar nan ba da ake cewa faka annama qatalan nasa jami'an, duk tafiyar su ɗaya. Ba wanda zai zo ka ce ya fassara ma cewa wanda duk ya kashe rai ba tare da wani laifi nasa ba, to ya kashe al'umma gaba ɗaya. To ina faka annama, ina ka kashe ta? Kamar kama ne, saboda haka kama ko kama da wane tana wane. A Bahaushe ya daɗe da wannan karin magana: kama da Naziru ba ta Naziru, kama da Hassan ba ta Hussein. In sun yi kama a ido, za ka ga kunne an sha bambam, a hanci an sha bambam. In an yi kama a hanci, za a ga a leɓe an sha bambam. In kai ne ba ka gane su, mahaifiyarsu tana gane su. In makwabtansu ba sa gane su, ‘yan uwansu suna gane su. Ko kaya iri ɗaya suka sa, da sun zo za su ce Hassan, ishe na'am, a kallon sai na ce sai ce na'am, Hassan na na'am, Hussein na na'am. Ba za su taɓa zama ɗaya ba, amma duk sun yi kama a haka a magana sai ka ga da bambanci ba ɗaya. Hassan yana magana sai ka san ba irin maganar Hussein ba ce, saboda kama da wani ba ta wani. Da irin wannan matsala ce ka hay'atu tsaye. An kashe kwai ya ce ya halitta tsuntsu, to ya samar da shi irin samarwar da Allah ya yi. Haka ba haka ba, annabi Isa bai faɗa haka ba. Can ma Allah ba ya faɗa cewa duk wanda ya kashe mutum ba tare da laifi ba, to ya kashe al'umma gaba ɗaya. Ba haka Allah ya faɗa ba. Ƙarya ake wa Allah, ba haka Allah ya faɗa. Faka annama ya ce kama ne, kama da wata ba ta wani. Amma da Allah inda gyara ko ba da take a iya haska mun gyara, ba wata matsala ce ta yin zafi a nan, matsala ce ta ilimi. In akwai gyara, in dai akwai inda aya za ta zo a ce baka annama, kai kuma ka shafe ta, ba za ka yi amfani da ita kun fassarar ba, ka zo da sarranta, wannan na san alaƙa ce kuma kuskure. Kuma babu wani malami na duniya, malami ne ma'ana kalma a ɓangaren malaman larabci da malamai na tafsiri da suka tafi a kan haka. Saboda haka in ba haka ne shi kenan, wanda ne ya kashe rai mutum ɗaya, sai aka ce ya kashe al'umma ga baki ɗaya, to haddi nawa za a yi ma? Haddin zai yi ko?
Gaskiya ina.
Ba zai yi ba. Kaga da shi kenan Allah subhanahu wa ta'ala Sai ya kaddara masa tunda ya kashe al'umma ga baki ɗaya, to in aka ba ya masa haddin, sai a fara masa na wanda ya kashe ko wanda shi ne yake walittar al'umma gaba ɗaya. Hukunci da yake sai Allah ya sake da masa da ran, sai a sake masa, sai a sake da masa da ran, sai a sake masa. Ba za a daidai ba har abada. Mutum biliyan nawa ne a rayu a duniya? Da har ana ce har kafiri, har mushrik, har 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 har, to duk su ma sai an raba su a ciki, ba musulmai kadai ba ne.
Allah ya ba mu dace, albarkar manzon Allah. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon sallah. Fa an ku fihi, annabi sai ce sai in busa a cikin sa, fa yakunu tayran bi iznillah. Kaje tawazu na masana Allah. Yace sai ya zama tsuntsu amma da izinin wanda? Izinin Allah. Kaga a can baya ma an ba da yake Allah yana faɗa a bisa harshen annabi Isa, sai ce fa yakunu tayran bi izni ja ce sai ya zama tsuntsu amma da izini na. Shi kuma annabi Isa aka sai ya ƙara fito da abu kwaro kwaro zai yi ruwa shams, yadda in rana ta fito za ka ganta, ko makaho ne kai za ka je ka ganta a jikinka. Dan ya fitar da iskali sai ce bi iznillah, da izinin Allah, ba ni nake halitta ba, ni dai na tsara abin ne na gina shi. Kaga tun daga gurin ginin sai zama ya sha bamban. Shi halittar da zai tasmi'i zai sana'antawa ne, amma waye zai sa ran? Allah. Sannan tun a nan ka fahimci cewa sana'antawar da ya yi wannan khalqu din, takhluqu din, akhluqu din, kamar yadda Allah ya ce takhluqu kana halitta kai annabi Isa, kamar yadda annabi Isa ya ce akhluqu na halitta, ya sha bamban da yadda Allah yake halitta. To wannan shi ne. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin sa a wajen sarki, innama ta'buduna min dunillahi awsanan wa takhluquna ifkan. Kadai ne ta'buduna min dunillahi awsanan, kuna bautawa gumaka waɗanda wani Ubangiji, wa takhluquna ifkan, sannan kuna girbar ƙarya. Kaga nan takhluquna a nan an dangana ta zuwa ga mushrikan Laraba da suke sana'anta dutse ko ice su mai da shi Allah, zarkashewa suna bauta masa. Kaga takhluquna an danganta ta zuwa gare su, suna girbar ƙarya a cikin abin da suke aikatawa. Allah ya kiyaye. Haka na fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, kamar yadda muka faɗa a karatunmu a na ɗazu-ɗazun nan da ya wuce. Wannan nahiya ta farko ne dangane da wannan matsala. Nahiya ta biyu kuma, iz kana fi kalimati yakhluqu af'ali, a wurin kalmar yakhluqu af'alihi, yana halittar aikace-aikacensa. Shin waye shi yake halittar aikace-aikacen? Allah ne yake halittar wa ɗan adam aikinsa kuma ya tilasta shi sai ya aikata? Ko ba ɗan adam ne yake halittar aikinsa kuma ya aikata? Ko ba Allah ne yake halitta ya baka zaɓi? Sai ce idza kana fi kalimati yakhluqu af'alihi mushkilatan, idan ya zama akwai mushkila a gurin da malamin ya ce yakhluqu af'ali, yana halittar aikace-aikace sa, falnatajannabuha, shi to sai mu nisanci wannan in dai har zai kawo mushkila. Mana kullu sai ce bi anna al-insana huwa alladhi yaf'alu wa yasna'u wa yujidu af'alihi. Sai mu ce ai mutum huwa alladhi yaf'alu, shi yake aikata ayyukansa, wa yasna'u, shi yake sana'anta su, wa yujidu af'alihi, kuma yake samar da ayyukansa, min khairin aw sharrin aw ghairi dhalik, na aikin alkhair ko sharri ko wani wannan. فهذه الأفعال هي أفعال الإنسان وليست أفعال الله تعالى.
Waɗannan abubuwan su ne ayyukan ɗan adam amma ba aikin Allah ba ne. Ka tashi ka yi sallah, kai ka zaɓa ka yi, ba aikin Allah ba ne. Mutum ya yi azumi, kai ka zaɓa ka yi, ba aikin Allah ba ne. Mutum ya yi sata, shi ya zaɓa yi, ba aikin Allah ba ne. Mutum ya yi zina, shi ya zaɓa yi, ba aikin Allah ba ne. Duk me yasa ake Ƙoƙarin a guje wa waɗannan abubuwa, saboda in aka ce Allah ne ya halicce su, na'am, shi ya halicce su, to kuma shi ya tilasta ka kai, to me yasa kuma ya ce kai zai azabtar da kai? Haka nan ashe sai a ce Allah, astaghfirullah, ga masu wannan tunanin azali. Ɗazun nan nake gani a Facebook, ba al'ada ta bace irin rubuce-rubuce irin wannan a Facebook, amma a sai da ya fusata na yi rubutu dangane da wani mutum a Iraki, shekararsa 40, musulmi ne, iyayensa musulmai, duk aƙidarsa musulmai. Yace amma ni musulmi ne shi'i. Yace na ɗauki Alƙur'ani na karanta, duk sai na ga ina da tambayoyi a cikin Alƙur'ani, bi ma'ana ya fifita hankalinsa akan Alƙur'ani. Na tambayi malaman Shi'a, suka kasa ba ni amsa. Ishe ni ban san wata aba suna ba. Kaga daga nan za ka fahimci jahili, saboda ni Shi'a da littattafan Shi'a shi kawai da ke karanta. Saboda haka na koma da littattafan Bukhari, Muslim, Turmuzi, Imam Ahmad, Ibn Majah, Abu Dawud, duk na karanta su. Ya karanta, shi ya karanta, ba malamai ne suka karanta ya fahimta ba. Dole ba dole ba na. Saboda zantar abin ya hanya, saboda Balarabe ne ya iya karanta Larabci ya fahimta. An ji zuwa ta biyu, ce me? Yace yadda haka duk sai na gane ma addinin ƙarya ne, Musulunci ya ce ɓarna ce. Yace kuma Annabi Muhammad ba Allah ne ya aiko shi ba, annabi ba ne. Yace Alƙur'anin ma ƙarya ne, ba Allah ne ya saukar da shi ba. Sai na wani yaro shi kuma ya ce, afwan, yau zan yi abu da ban taɓa yi ba, amma da Allah ya bayani ne ya kawo, saboda in ban cika abin ba ruwa ma ba fita ba. Kai kalli sai yake cewa ai irin wannan abin shi ne wani malami yake kwakulo wasu hadisai a irin waɗannan matsalolin don ya fahimtar da jama'a. Wannan mutumin da na faɗi irin aikace-aikacen da ya a coci yake faɗar wannan abu. Yadda za ka tabbatar da coci ce, a bayansa ga katon cross. Sannan ka shiga coci ka san irin yadda ake tsara tebura da bencina na zaman coci. Bi ma'ana mutumin nan ya bar addinin Musulunci. Shi kuma wannan yaron sai ya ɗauki magana, sai ya ce ai haka malam ne shi yake ta ƙoƙari yake zaƙulo irin wayannan hadisan dan ya fahimtar da al'umma. To na tambaya ta ɗaya, wani irin hadisi ne? Tambaya ta ɗaya, wani irin hadisi? Shi ne ya ce ya karanta hadisai, wani irin hadisai ne ya karanta? Dama na sha magana a irin wannan matsala, fifita hankali akan abin da Allah da manzon Allah suka ba. Alladina yu'minuna bil ghaib, tun farkon buɗe Alqur'ani abin da ya faɗa. Saboda haka an fatali da hankali ta wasu ɓangarorin a cikin fahimtar Alqur'ani. Saboda ana magana da ina magana hankali za ta? Ina magana hankali za ta? Tambaya ta ɗaya ke. To abin da ke Musa ta sai ga me alaƙar wancan malamin da maganar wannan? To shi ne nace sai ni abin da ban taɓa yi ba. Sai na ɗauka dan ya fahimta ya kuma na ce wannan har gata malam, ina ga ba ka fahimci larabcin ba, ko ba ka fahimci abin da wannan mutumin yake faɗa. Sai na ce a dunkule mutumin nan yana cewa Alƙur'ani ba zancen Allah ba ne, ƙarya aka yi wa Allah, ba zancen sa ba. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba annabin Allah ba ne. Sai kuma ce masa ni na san wannan malamin da kake magana a kansa ba shi da wannan aƙidar. Har ga Allah na san ba shi da wannan aƙidar. Dan bai taɓa cewa Alƙur'ani ba Allah ne saukar da shi, kuma bai taɓa cewa Annabi Muhammad ba aikin Allah ba. To sai ni masa tambaya a ƙarshe na ce ban sani ba ko ya canja ne Saboda jahili ne kai, baka san komai ba, ka ɗauko wannan magana
Wallahi.
ka nasarta da wani abu kuma daban wanda ba a kansa ake magana ba, ka sake ja a sa al'umma su ƙi wani, ka ɗora al'umma ƙi wani ba da zunubin sa kuma. Kuma kai kana so kanci, kana ganin wai kare shi kake, a nan kake kare shi, kana rusa masa aƙida. Kuma taɓa gani ya je coci ya faɗi irin wannan magana. Saboda haka abin da nake so da shi yi muraja, ya sake kunna ma ya ji mai wannan wanda yake son ya ji da Allah ya fi Facebook ɗina yau ɗin nan ɗazun nan ko awa 4 da musharakar abu ba. Allah ya sa mu dace. Lokaci ya yi ko? Alhamdulillah. To, ma tashi nan kin kenan. Wa aqulu qawli hadha, astaghfirullah wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salatu goma.